Wannan maganar da zan yi ta, jama'a, na sha yin ta a garuruka mabambanta, sai na gafala ban taɓa yin ta a garin nan ba, don haka na ga ya dace in yi ta. Wato kada jama'a ya zama marhabancinsu kaɗai da baƙon malami ne, amma malaman gari in suna karantar da su ba sa taruwa. Yaya mutanen jihar Zamfara suke? Idan aka buɗe Sahihul Bukhari ana yi muku a garin nan, ya kuke taruwa? Idan aka zo ana yi muku tafsiri, ya kuke taruwa? Ina ɗaliban ilimin, aka sanya muku ilimin usulin tafsir ko jarh wa ta'dil ko ilimin aqida, ya kuke taruwa? Kar ku zama a sai an ce Albani zai zo, wani tun ƙarfe 7 yana nan yana makyarkyata. Albani ya tafi kuma shikenan, malamin ku ya zo zai maka tafsiri, ba ku abin nan ba. Gaskiya bari ku ci, wallahi al'azimi jama'a, mu in muna wa'azi a Zaria ko ba inda ake taruwa duk inda muke wa'azi mu fiye da Zaria. Yanzu wannan wa'azin yau da a Zaria ne, ina tabbatar maka da cewa sai ka ga ninkin ba ninkin mutanen da suka fi haka. Hakan muna karatu. Yanzu makaranta ce muke ginawa, ba mu da wadataccen wurin da za mu zuba jama'a, amma da muka ɗan yi wa jama'a izinin, to yanzu kowa na iya zuwa, har wanda ba 'yan makarantar ba. Sai ga jama'a gari sun ninka 'yan makarantar ninkin ba ninkin. To jama'a, a babi na adalci, wannan adalcin ba malamanku za ku yi wa ba, za ku yi wa kanku ne. Jihar Zamfara Allah ya albarkace ta da malamai. Ni kullum abin da nake cewa, duk inda muke zuwa wa'azozi, muna zuwa sadar da zumunci ne, ba muna zuwa faɗin wani abu ko karantar da wani abu wanda babu shi a garin ba. Ba muna zuwa faɗi ko karantar da wani abu wanda wani ma bai taɓa faɗi a garin ba. Amma Allah ne ya ce fa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'min. Tunasarwa ce. To tunasarwa ko tana biyo bayan abin da ka sani ne, ake ganin ka manta ko ka shagaltu. Saboda haka ina fatan malam a cikin ta'aliƙin da zai yi idan na kammala wannan wa'azi, malam ya ɗan yi tsokaci musamman ga jama'a da al'umma ɗaliban ilimi, yaya matsayinsu yake game da darussa da ake yi, game da karantarwa da ake a wuraren. Idan har ba za ku ba da goyon baya ga da'awar da ke faruwa a ƙasashenku ba, sai in baƙo ya zo, wallahi ina gaya muku, a yanzu al'ummar musulmi suna cikin haɗurra. Daga cikin waɗannan haɗurran bari in faɗi ƙwaya biyu rak, amma waɗanda gaba ɗaya suna koma zuwa ga abu ɗaya ne. Haɗarin farko shine haɗarin aulama. Me ake nufi da aulama? Shine globalization. To menene ma'anar globalization? Shine addini ya zama ɗaya, al'ada ta zama ɗaya, kasuwanci ya zama ɗaya, siyasa ta zama ɗaya. Bari in tsaya a nan. Yanzu duk duniya a ɓangaren siyasa, duk nau'in siyasar da ake, ko da khilafa ce islamiyya rashida, sai ka ji ana cewa a rusa ta a kawo demokuraɗiyya. Haka ne ko ba haka ba? To demokuraɗiyya kuma faɗa ce da addinin da manzon Allah ya zo da shi, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Idan kun fahimci wannan, ashe yanzu so ake duk duniya salon mulkin ya zama ɗaya. Amma fa ina son ku san demokuraɗiyya daban da siyasa. Ya kamata jama'a su gane wannan, domin ba 'yan boko tsura ba, har lauyoyi ina ce musu su koma cikin dictionarinsu. Demokuraɗiyya daban, siyasa daban. Akwai ƙasar da ne awa 9 ne nake ji ko awa makamantan haka akan demokuraɗiyya. Kusan wata guda, eh? Kusan wata guda muka yi muna laccar jama'a, lokaci zuwa lokaci muke yin ta. Takenta kenan demokuraɗiyya. A ciki na yi ƙoƙarin bayyana wa al'umma cewa ita demokuraɗiyyar ita ce kamar yadda kuka gani, satar akwati, sace kuɗin talakawa, da murɗiya a wajen zaɓe, da yaƙe-yaƙe da zubar da jini. To wannan ita ce demokuraɗiyya. Amma siyasa ita ce hanyar da annabawa suka zo da ita wajen jagorancin al'umma a bisa adalci. Don haka ku karanta littafin Malam Abdullahi Gwandu mai suna Ziya'ut Ta'wil. A cikin wannan littafi Malam Abdullahi Gwandu ya bambance tsakanin azzalumar siyasa da kuma adilar siyasa. To azzalumar siyasa ita ce demokuraɗiyya.
Yanzu duk duniya so ake tsarin da ake gudanuwa a gudanar da mulki ya zama guda ɗaya. To abu na farko kenan. Abu na biyu fa, sai tsarin tattali. A yau duk abin da kake siyarwa a duniya ana ƙoƙarin sai an ga cewa riba ta shigo cikin abu. Ita ko riba faɗa da Allah ce da manzon shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na biyu, a yau ku dubi tsarin aure. Ko kun san da a shirin Frank Olize na ranar Lahadi ne kaɗai ake ganin aure? Mi ta mamaki mu ga cewa an ɗaura aure, ango ya sa coat, amarya ta sa wata zulumbuwar riga mai jela, sun rungumi juna sun yi kiss a gaban mutane, ai ta mamaki a ce waɗannan kwai marasa kunya. Yanzu ana irin wannan auren a nan ko ba a yi? Ana yi. Ko kun san a da labari muke ji ana yin wani abu wai mai suna luncheon? Yanzu ana luncheon a nan ko ba a yi? Ana yi. Da labari muke ji cewa party, yanzu fa ko ina party ake. Amma ka je ka ga me ake a daren luncheon. Manyan 'yan mata ne suke rawa a ɗauki hotel. Idan aka gama, kowane samari.